أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aya ɗaya. Gaskiya ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح.
Gaskiya ne.
وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، yau muna 12 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da wannan zamani da muke ciki. A mun san muna karatu a cikin Suratul Isra. Karatunmu daga nan ya biyo har ya zo ya shigo labari akan Annabi Shu'aibu. Annabi Shu'aibu, kamar yadda na gaya muku, a lissafi suka ce Larabawa annabawa wato guda biyar ne. Akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Shu'aibu, sannan akwai Annabi Ismail, sannan akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To waɗannan su ne Larabawa annabawa, wato Larabawa annabawa. Amma a wajen Yahudawa ba su yadda ko kuma ba su yi rubuce-rubuce da yawa a cikin maganganu da suka yi akan waɗannan ba. Suka ce akwai wata wanda ta ina wanda ta kai labari ma annabi, ta kai labarin Annabi Musa lokacin ai a Suratul Kasasi akwai lokacin da jatuman da ta haife shi da nasin Alƙur'ani ta ɗauke shi ta sa shi a cikin akwati. Da ta sa shi a cikin akwati, to har lokacin da ta je, Sheikh Mujahid ya kawo wani labari.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Allah ya ce ai mun yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa, muka ce ki shayar da wannan yaro.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
In kin ji tsoro, ki jefar da shi a cikin teku, wato ki sa shi cikin teku.
ولا تخافي ولا تحزني.
Wato ba teku ba, wannan ruwa lin din, saboda Fir'auna ya da ya tashi zai yi a ko yanzu duk garin da har in ka kai isa, ba kowa yake iya yin gini a bakin beach ba, sai dai ka yi baca. Har idan gini ya kai gini, inda za a yi na ƙasaita, sai wane da wane ake ba su floti a jikin irin wato bakin ruwa irin wanda yake shiga cikin gari, shine wato kaman Nil. Nil ya shiga Sudan, Nil ya fito daga Misra, kun gane? To don haka wannan Nil din shine Fir'auna yake alfahari.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم.
Fir'auna sai ya kira mutanensa.
أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي.
Ashe ba ni ne nake da mulkin Misra ba? Wa hadhihi anhar, ga ƙorama ko kuma wato ga river ga ta nan. Akwai bambancin teku da ainihin ƙananan rivers ɗin nan, ina fata an gane. Saboda haka ba ni ne ba na kawo muku, gashi kuna amfana, kuna yin noman rani, kuna shayar da gonakinku, ana masa noman rake, yana sa wato baƙaƙe suna murza raken, sai a matse raken ya fitar da baƙin ruwa, a yi mazar ƙwaila, a yi abubuwan ciye-ciye.
Sa'an nan tikan ana tarawa, ba ni ne na yi ba, ya sa tax, duk wanda ya amfani da ruwan gonan, wato ya yi amfani da wannan ƙorama, ya yi lambu ko ya yi wani abu, ya ja ruwa ya yi amfani da shi, to sai ya biya. Fir'auna ya ce to ai wannan babban aiki ne in kawo.
أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي؟
Shine gashi nan maganan kenan. To saboda haka to a irin wannan ruwan ne ta saka shi.
أفلا تبصرون؟
Afala tubsiruna, ba za ku hankalta ba? To lokacin da Annabi Musa da jatuman ta yi, aka gama kyara, aka gama, aka ce mata ta shayar da yaro, idan ta ji tsoro ta ɗauke shi ta sa shi cikin kogi.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Inna radduhu ilayki, mu za mu dawo miki da shi, wa ja'iluhu minal mursalin, zai dawo yana manzon Allah. Dan haka in kin ji tsoro, ɗauke shi ki sa shi cikin wannan yammi ɗin, ki sa shi ciki. To yadda za ta yi ta sa shi, abun ya tada hankali. Ga jinjiri, gashi kuma masu bincike ana nan ana ta bincike, ana binciken fira, ana ta binciken gidaje, waye ne, wace mata ne ta haihu, wace mata ne ta haihu? Ana ta bincike, a duba nan, a leƙa nan. Malaman tarihi sun ce har jatuman Annabi Musan an zo an ratsa ta, an zo har gidanta. Da aka zo gidan aka same ta, sun ka kawo kisosi da yawa. Da aka zo gidan sai jatumar Annabi Musa, miracle, wato farko da abin da ta gani, sai ta yi tunanin kawai ta sa shi, me zai hana? Idan mata za ta yana jego, ba ana haɗa ruwan zafi ba ta dinga wanka ba? To me zai hana a haɗa ruwan zafi a ɗauki Annabi Musa, ga wuta na ci, kuma a sa shi a cikin ruwan zafin? Sun kawo wannan kisa. Na uku, ita matan, akwai matan da in ta haihu ba ka samunta da wani ciwo. Akwai matan da kuma idan ta haihu, wato za ka ganta kawai lafiya kalau. Ita za ta yi girki, ta yi komai. Idan ba helper, wato wanda zai taimake ta, za ta yi komai abinta. Akwai matan. To jatumar Annabi Musa ta yi wanka, ta gyara, ta kimtsa fes. To ku al'umma manzon Allah na ƙarshe, ku idan kun aihu ana so a ci daɗi ne. Saboda haka to ga mahaifiyar Annabi Musa ta haihu. Ungozoma sun shiga cikin gida, sun bincika, sun bincika, suka ga alama, suka ce kai, wannan bata haihu ba. Suka fita. To ita kuma hankalinta ya tashi, ta rasa ya za ta yi. Shine da tashi sai ta tafi wajen wani kafinta. Ta ce masa, tana haka, tana Sheikh Mujahid ya ce tana waige-waige. Sai ta yi haka, in ta duba haka, oyurna ɗo, oyurna ɗo, ta leƙa nan, ta leƙa nan. Ya ce, baiwar Allah, me ke tafe da ke? Ta ce, bawan Allah, ina so ka taimaka mini, akwati nake so ka mini. Idan ka mini akwatin nan, zan saka a ajiya ne a ciki, amma akwatin ina so ka ɗan ka sa shi inda iska zai riƙa shiga, inda iska zai riƙa shiga. Sai ya ce mata, me za ki yi da shi? Ta ce, baiwa Allah, bawan Allah, ni dai kawai amana ne, ka mini akwatin kawai. Ya ce, to kuɗin akwatin ki kaza ne. Ta ce, to shikenan. Ta ɗauko kuɗi ta bashi. Da ta bashi, ta ce, idan ka yi akwati, inda ka haɗa katako, idan ka ga wani gagab, a saka rimi kamar auduga. Kun gane rimi ko? A saka rimi, rimin nan, ai rimin yana Afirka, kuma ai Misira Afirka ne. Kun gane ko? Saboda haka to a sa rimi, in an sa rimi haka, a tattare, a tattare. Kuma rimin nan masu tuka kwale-kwale da shi ne, in jirgi yana ɗan leaking, shi suke cusawa sai su toshe inda ruwa yake shiga. Shikenan ya yi akwati ya bata. Da ya bata kawai shikenan, ta je ta ɗauki Annabi Musa ta saka shi a ciki. Da ta saka shi a ciki, to ta ce, oh, ni da yaro na yanzu a ce wannan yaro, in ta kalli Annabi Musa kyakkyawa. Saboda haka sai ta sa shi. To mata kam, wani mata ne za ta haifi yaro ta ce mummuna ɗanta? Ƙawayenta za ku ga suna cewa ɗan mummunan yaron ki nan, ta ce mini oho, ku bar mini yaro na, ina son shi, ina son shi. Ko ta haifi ya, za ki ga ɗin da ƴar ɗan ƙaton kai da dogon ƙeya, Ana ta cewa, "Kai, wannan yarkin nan da kai ta kaman zunguru," ta ce, "Oho, bar mini ita, bar mini ita, bar mini ita," ta dinga wasa. Amma ke kin tashi kuma ba kya taimakon jatumarki. Shara wannan belle Ramadana, waɗansu 'ya'yan ba kwa kyautawa. Na san babu a cikin Najeriya, amma dai ku dinga taimaka ma iyayen kuɗin nan domin za su ji daɗi, za su san sun haihu. Kuma duk matan da ta haihu ba a taimake ta ba, ba ku taimake ta ba, 'ya'yan ba ku taimake ta ba, to za ku ga kuma sai kun haifi 'ya'yan da ba za su taimake ku ba. Saboda haka ba daidai ba ne. Allah ya muku albarka. Ku dinga taimakon iyayenku, ku yi musu shara, ku yi musu wanki, ku goge bayan ɗakin su, ku je ku wanke. In akwai Hypo, ku wanke bayan ɗakin da Hypo ko Harpic. Tun da ya yi tsada, a samu toka a barbada. In pit toilet ne, in pit toilet ne, a barbada toka a wurin saboda yana kashe karni, wari, a yi shi. Kuma in ana wawwankewa, tsafta wato yana zama kiwon lafiya da mijinki da 'ya'yanki da gidan zai zama akwai kiwon lafiya. Allah ya muku albarka. Ku zama kuna da tsafta. Shi addinin Musulunci bai yarda mace ta zama da ƙazanta ba. Da wannan ne mata ake karantar da ku. Ko masu sai da miski ɗin nan, miskin nan da kuka gani, akwai na tsarki, akwai na shafawa a jiki, sa'an nan kuma akwai kala uku ne miski wannan. Saboda haka in kika ɗauki miski na shafawa a jiki, kika shafa a jikinki, sai ɗaɗɗe miki jiki. In kika ɗauki miskin tsarki, ba za a sa a jiki ba. Miskin tsarki daban, miski na tsarki daban, miski na kuma wanda za a shafa daban. A Annabi Musa majatumarsa, wannan duk kewaye-kewayen ina son baku labari wanda aka ce ita annabiya ne. Saboda haka akwai bambancin wanda mutum ya ce shi annabi da kuma wanda za a ce da shi, mutane ne su ce da shi annabi. Da wanda mutum zai ce shi ne annabi da wanda mutane za su ce da shi annabi, wanda Allah ya faɗa shi ne annabi, shi ne annabi. Kun gane? Ba wanda mutane za su faɗa ba ko kuma shi ya yi ikirari. Akwai wanda suka yi ikirarin annabtar da kansu, kaman Shuja binti Shaidan.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Auhayna ila ummi Musa, sai muka yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa, an ardi'i, cewa ta shayar da yaro.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
Idan ta ji tsoro, ta ɗauke shi ta sashi cikin kogi yammi.
ولا تخافي ولا تحزني.
Wala ta khafi, kar ta ji tsoro, wala ta hazani, kar ta yi baƙin ciki ta rabu da yaronta.
إنا رادوه إليك.
Mu masu dawo miki da wannan yaron ne.
وجاعلوه من المرسلين.
Muna dawo da shi yana mai manzo Allah, shine Annabi Musa.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Wato sai jama'an gidan annabi, wato Fir'auna, sai suka ɗauke shi don ya zama wato baƙin ciki gare su. Annabi Musa suka ɗauke shi. Menene wannan? Aka ga akwati na tafiya. Menene wannan? Aka ce ai akwati ne. Me a ciki? Suka ce ba mu sani ba. Kuma shi Fir'auna ya ce shine Allah. Kamata ya yi ayya kafin a buɗe akwatin ya ce yaro ne a ciki. Kaga daga ɗaya, daga farko ma akwai kuskure a nan. Ya ce a kawo a buɗe. Ana kawa. Sheikh Mujahid ya ce matar sannan wannan muminan tana makeup, tana wato in an ce makeup, wato tana kwalliya, ta yi wanka, tana gyaggyara jikinta. Ai mutanen da ko da babu irin kayan kwalliya irin naku na zamani yanzu, amma suna da mai, suna shafa man zaitun. Ai man zaitun ya fi aiki fiye da sauran mai a jikin mutum, yana sa fatan mutum ya laushi, kuma mai din yana da tsada sosai. Kun gane? To saboda haka tana kwalliya. To tunda tana kwalliya, me zai faru? Sai ta ji ana cewa a'a, yaro ne fa aka tsinta, kawai ku kashe shi. Firawuna ya ce kashe shi. Tana jin haka, up.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah ya ce lallai Fir'auna da Hamana wato sun kasance masu ganganci, in ji Allah.
وقالت امرأة فرعون.
Allah ya ce sai matan Fir'auna sai aka ce
قرة عين لي ولك.
Matan Fir'auna sai ta ce qurrata ainin li walak, sai ta ce ma Fir'aunan, wato sai ta yi ba tana kwalliya, sai ta ji. Kaga fiqhu da zamu ɗauka, Mata in tana so ta tambaye miji abu, sai ta zuba kwalliya. In ya ce, "Ah, ina za ki je kika yi kwalliyan nan?" Ta ce, "Kawai saboda kai mai gida na yi baby, ko kuma saboda kai honey na yi kwalliyan." Haka kawai ki zuba kwalliya. In ki zuba kwalliya, ki samu ina takalmi dogogorogo, wato shine high heel. Kin gane? Idan ke yar gajeruwa ne, dan sa high heel, dan takalmi dan dogo haka. Idan kika saka shi, to idan kuma doguwa ne ke, saki saka flat shoe. Idan kika saka wannan takalmi hakan, to lokacin da mai gida kuma kika ji shi kuma, ta saki dinga zuwa kwas kwas kwas. Kuma tafiyan, in zaki dinga tafiyan, ki koyi wato catwalking tafiyan. Kar ki zo kina tafiya, a'a, ki koyi tafiyan kina haka da kafanki. Wannan ba wannan shine catwalking. In kule muzuru zai kama abu, za ku ga kafan shi haka yake yi, sai ya haka, sai ya haka. To wannan na tafiyan yana daga cikin tafiya a duniya mafi kyawu. A Turawa ma yana burge su da Larabawa. In kuna so ku gane wannan, ina irin abin da suke yi na sarauniyan kyau, ai ba irin tafiyan nan take ba, irin wannan catwalking ne take yi. Idan baki iya irin wannan tafiyan ba, wallahi in kika je yanzu zaki gwada hakin dungure. Koyan tafiyan ake yi. Wani rana na shiga abin nan park na Abuja, za mu je mu ɗanyi yawo a wurin. Sai na ga waɗansu, na ce ai, suka gaishe ni. Na ce, "Me kuke a nan?" Suka ce ai ana wato ana koyan tafiya ne. Na ce, "Tafiyan ma sai an koya?" Aka ce ai tafiyan ma koya ake yi. To yanzu wannan tafiyan sai kin koya. To ki koye shi, in kin je gida ki koya, ki ma mai gidanki tafiya. Allah ya muku albarka. Kace wai me?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك.
Wa qalat imra'atu fir'auna qurrata aynin li wa lak. Sai matan Fir'auna Asiya, wato sai ta zo sai ta ce, "Ya kai sanyin nutsuwar ido gare ni." Me?
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا.
La taqtuluhu, wato kar ku kashe wannan yaron. Asa an yanfa'ana, zai amfane mu.
أو نتخذه ولدا.
Ko kuma zai zama ya zama ɗa gare mu.
وهم لا يشعرون.
Wa hum la yash'uruna, alhalin ba su sani ba.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
Allah ya ce jatumar Annabi Musa sai ta wayi gari, wato zuciyarta ya sake, ta yi sarai-sarai, ba damuwa. Ta jefa yaronta a cikin teku, a cikin kogi, kuma bata tuna kifi zai cinye ko kada ko dorina ko kuma wani abin ruwa zai cinye ko kuma ruwa zai kifa yaron ɗin a ruwa yaron ya faɗi. Duka duk Allah ya cire mata wannan tunani.
إن كادت لتبدي به.
Allah ya ce ba don
لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من
المؤمنين. Allah ya ce wallahi in kadat, ta kusa, latubdu bihi, wato ta bayyana ta ce, "Kai Fir'auna, ni na haifi yaron nan, duk abin da zai tafasa ya ƙone, ni na haife shi. In za a kashe ni, da ni da yaron duk a kashe mu." Allah ya ce amma sai muka ɗaure zuciya.
لولا أن ربطنا على قلبها.
Allah ya ce ba don mun kawaina mun kame zuciyarta ba,
لتكون من المؤمنين.
Mun yi haka ne don ta zama daga cikin bayi tsarkakakku, wato muminai.
وقال لأخته قصيه.
To ga wannan, ita ne aka zama da ita annabiya. Yahudawa sun ce ita annabiya ne, dalilin ɗauko wannan labarin. Kun gane? Wannan ita ce wanda ta bi akwatin Annabi Musa, to suka ce ita annabiya ne. Shi yasa Ƙur'ani da ya zo, sai Ƙur'ani yake cewa ba mata annabawa. Shuja binti Shaitan da ta ce ita annabiya ne, ita ma ƙarya take yi, saboda kowa ya san tashinta, an santa, amma ƙarya ne kawai take yi, ta ce ita annabiya ne. Da aka cafke ta a wani abun nan, wani sariya da aka zo da ita, kuka take yi, tana kuka, hawaye shar shar shar. Nana shi ta zo ta leƙa ta, ta ganta, ta ce, "Ayya, wannan kuma wace ce?" Aka ce ai Shuja ne. Ce, "Don Allah ku barta." Aka barta. Da aka barta ta tafi, ta je ta koma, ta je ta yi ƙarya, ta dinga ƙarya, ta dinga maganganu masu ƙarya a kai.
Akan su wannan sariya ɗin. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani. Amma
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم.
Allah ya ce ba mu aiko waɗansu manzanni gabanin ka ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
إلا رجالا.
Illa rijalan, wato sai dai mazaje.
نوحي إليهم من أهل القرى.
Kuma su ɗin ma mazajen ma nuhi ilaihi min ahlil qura, muna musu wato wahayi ne kuma 'yan birni annabawa.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Afalam yasiru guda nawa cikin Alqur'ani? Na faɗa, duk wanda ta faɗa afalam yasiru ta faɗa, ta irga, ta faɗa wuraren. In ta faɗa zan bata, za a bata yanzu nan, za a bata hijabi sabo. Afalam yasiru guda huɗu? To a faɗa. Wallahi ta ce ku bata hijabi. A takbir! Je ka ɗauko hijabi guda ɗaya, a ɗauko hijabi a bata. Muna son irin yara masu ƙoƙari haka. Kun ji abin da ta faɗa? Tashi ku sake faɗa, a san ba coge ta yi ba. Kar wata ta ce a ni ne nake so na faɗa. Faɗa musu menene?
Awalam yasiru guda 4, afalam yasiru guda 40.
Kun ji ko abin da ta faɗa? A takbir! Ina son irin waɗannan masu ƙwaƙwalwa, wato masu fikin ɗin abu. Mun faɗe shi a karatun farko. Allah ya muku albarka.
آمين.
Yanzu gashi nan, me ke faruwa?
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Shin ba za ku yi tafiya a bayan ƙasa ba ku duba ƙarshen ƙaƙiban wanda ya gabata gabanin? Ba za ku je ku yi tafiya ba wanda suka gabata gabaninku? Hamza, ku kawo ma wannan baiwar Allah, mai sunanta? Halima. Kawo mata hijabi guda uku. Kawo mata kala-kala guda uku, kar ka kawo mata kala ɗaya. Kala kala guda uku. Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
آمين.
Kace wai me?
وقال لأخته قصي.
To yanzu daman duk abin da nake kewaye-kewayen tarihin nan kawai in cire muku wanda suka ce ita annabiya ne, shi yasa dalilin wannan, amma ba kawai labarin nake so ba. Don haka ba mu labarin ainihin inda muke.
يا قوم.
Ya ku mutane na.
لا يجرمنكم شقاقي.
Kada ƙiyayyen da ke tsakanina da ni da ku.
أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح.
Irin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu.
أو قوم هود.
Ko kuma abin da ya samu mutanen Annabi Hudu.
أو قوم صالح.
Ko kuma abin da ya samu mutanen Annabi Salihu.
وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ba nesa kuke da mutanen Sadoma ba.
فاستغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Ku roƙi Ubangiji ku gafara sannan ku tuba gare shi.
إن ربي رحيم ودود.
Lallai shi Ubangiji rahimun wato wadud, kuma rahimun mai rahama ne, wadud kuma mai nuna soyayya ne ga bawa.
قالوا يا شعيب.
Suka ce ya Shaibu.
ما نفقه كثيرا مما تقول.
Ai ba ma fahimtan abin da kake faɗi.
وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Muna ganin ka wato kai mai rauni ne.
ولولا رهطك لرجمناك.
Ba don danginka ba da mun jefe ka.
وما أنت علينا بعزيز.
Kuma ba gagaranmu za ka yi ba.
قال يا قوم.
Sai ya ce ya ku mutane na.
أرهطي أعز عليكم من الله.
Yanzu ku dangi na kuke tsoro ba koma bayan Allah.
واتخذتموه وراءكم ظهريا.
Kuka riƙe wato kuka mai da shi a bayan bayan ku, kuka bar addinin Allah, kuka koma kuna kallon dangi na, kuna kallon wani ɗan kaza. Ga duk wannan kiran da nake muku akan tauhidi kun watsar, kun bari, kuka watsar da shi, kuka riƙe shi kuna izgili.
إن ربي بما تعملون محيط.
Ba komai, lalle game da abin da kuke aikatawa a gare ni, wato Ubangiji kewaye yake game da abin da kuke aikatawa a gare ni, Ubangiji kewaye yake da ku.
يا قوم.
Ya ku mutane na.
اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Tunda kun ce za ku ci gaba da tauye sikeli da mudu, ku je ku ci gaba da tauyewa, ni zan aikata aiki na na tsare mudu da sikeli. Amma tunda ku kun ce za ku yi, to ku je ku ci gaba da yin haka.
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه.
Da sannu wato za ku gani, eh?
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب.
Ni annabi wa Shu'aibu da ku mutane na, da sannu za ku gani, za a gani wane ne makaryaci kuma wane ne uquba za ta same shi, sannan kuma da ni da ku wane ne za a ritsa shi. Sawfa ta'lamuna man ya'ti azabu yukhzihi, wane ne azaban Allah za ta kunyatar da shi.
وارتقبوا إني معكم رقيب.
Ku je ku saurara, kuma ni ma ina nan ina shaurarawa.
فلما جاء أمرنا.
Lokacin da al'amarin mu ta zo bi hilakim, za mu halakar da su.
نجينا شعيبا.
Sai muka tsartar da annabi Shu'aibu.
والذين آمنوا معه برحمة منا.
Da waɗanda suka yi imani tare da shi, wannan rahama ce daga gare mu mu tseratar da. Wato ga yadda abun yake yanzu, idan ana yin abun da babu kyau, malamai dole ne su zo su faɗa cewa abu kaza ba kyau. Idan suka faɗa, in masifa ya zo za a rage kaifin masifan. Amma idan aka bari ba a faɗa ɗin, aka yi shiru, malamai suka zauna suka miƙe ƙafansu suka ce ahab, ko mun gaya musu ba sa ji. A'a, ku faɗa. In kuka tallata addini, wasu cikin 10 mutum ɗaya ya ƙaru ya yi. La an yi hadiya bika rajulun wahidan kairu min umri na'am. Wato ka shiryar da mutum guda ya shiryu ya gane addini ya fi a cika maka duniya da jajayen raƙuma. Kun gane ko? Saboda haka idan malamai suka zo suna karantar da mutane, kar su damu cewa in sun karantar ba a saurara, za a ce ƙarya ko za a ce kaza ko za a walakanta su, kasu damu. Idan suka yi haka sun rage kaifin masifa. Idan zai zo, in 10 za a zubo masifa 10, to masifan sai dawo, sai dawo, masifan bai wuci uku ba. Ina fata an gane. To wannan shine fa'idan da ake samu kenan a cikin karantarwar da maluma suke yi. Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya kare mu daga masifun duniya da na lahira.
Amin.
Kace wai me?
ولما جاء أمرنا.
Yayin da al'amarin mu ta zo, in ji Allah, sai muka tsirtar da annabi Shu'aibu.
نجينا شعيبا. والذين آمنوا معه برحمة منا.
Minna. Allah ya ce wannan da wanda suka yi imani tare da shi, wannan rahama ce. Ubangiji ya ce mu tseratar da wanda za mu tseratar, mu ma uquba wanda za mu mishi uquba.
وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Wa akadha alladhina zalamu sayha, Allah ce sai muka kama waɗanda suka yi zalunci. As-sayha wato shine da tsawa, Jibril yayi tsawa, sai aka kama su da tsawa. Dukka tsawa da aka daka kawai sai suka mutu gaba ɗaya. Ka duba, Qur'ani yana ba mu labari, akwai mutanen da yanzu anguwa idan ba su da ruwa su ce don Allah tona mana bohol, ruwan shan nan, da ruwan shan aka halakar da su. Akwai mutanen da wannan iska, in babu iskan nan zafi ake ji, har mutum fitowa yake yi waje ya ce kai, na fito daga ɗaki, ɗaki zafi, amma wajen nan da na ji iska hai hai, iskan nan ful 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 ful, iskan fi sabilillahi, ba sola, ba generator, ba NEPA. Kuma da masu nefan su ma duk suna shan na fi sabilillahi. Duk haɗuwa ake a sha NEPA, a sha iskan fi sabilillahi. Shi wannan iskan ba ka sai ka biya ko sisi ba.
وكلا أخذنا بذنبه.
Allah ce sai muka kama su wato da zunubansu.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Daga cikin mutanen da muka hallakar da su, in ji Allah, muna ba ku labarin su. Allah ya ce akwai wanda muka kama su wato da iska.
فكلا أخذنا بذنبه.
To.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Mun ji shi.
ومنهم من أخذه الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض.
Ai akwai wanda muka kama su wato da tsawa mun halakar, akwai wanda muka kama su da iska, akwai wanda muka kama su wato da tsawa, akwai wanda
ومنهم من أغرقنا.
Akwai wanda kuma muka nutar da su wato a cikin ruwa, su ne mutanen annabi Nuhu.
وما كان الله ليظلمهم.
Wannan ta yi ku yi tambaya ku ce me yasa Allah yake hallakar da al'umman da ya halitta da kanshi yake hallakarwa? Allah ya ce ba mu zama mun zalunce su ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
A'a, sai dai kawai su ne suka zalunci kansu kawai, in ji Allah.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا.
To mun ji shi.
والذين آمنوا معه برحمة منا. وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Na gode.
كأن لم يغنوا فيها.
Allah ya ce ka Allah mai ganau fiha, kaman ba mu taba creating halittar su ba, kaman ba mu taba halittar su ba ma a duniya. Sun mutu, ga sunan suna zube, duk sun mutu, in ji Allah.
ألا.
Allah ya ce ala, ku shaurara, in ji Allah.
بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Allah ya ce nisanta ga barin rahama ya tabbata wato ga suwaye?
كما بعدت ثمود.
Nisanta ga barin rahama ya tabbata ga Samudawa, yadda aka nisanta su da rahaman Allah tun daga duniya an musu uquba, lahira kuma akwai azaba. Wanda ya faɗa da annabin Allah akwai azaba daga duniya, azaba, sannan in ya mutu kuma ba rahama, ba lokacin da za a cire shi a wuta. Amma akwai bambancin wanda ya zama ya yi saɓo, ya saba ma Allah, in adadin saɓon Allah ya bashi azaba, in adadin saɓon ya cika, ana cire shi a wuta, sai a ɗauko shi a sa shi a aljanna. A wani wuri ma inda hadisin na Aisha da aka karanta, rubbama yuwaddu alladhina kafaru.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Idan kiyama ya tsaya, 'yan wuta sun tafi wuta, 'yan aljanna sun tafi aljanna. To akwai wanda za a same su a aljanna, a wuta, amma sun taɓa faɗan la ilaha illallah. To sai su wanda irin manya-manyan kafiran da suka yi faɗa da annabawa, wanda suka yi faɗa da su Annabi Isa, wanda suka yi faɗa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da wanda suka yi faɗa da Annabi Musa, da wanda suka yi faɗa da Annabi Nuhu, da wanda suka yi faɗa da Annabi Hudu, da wanda suka yi faɗa da Annabi Salihu, da wanda suka yi faɗa da Annabi Sulaimana, da wanda suka yi faɗa da Annabi Ayyuba, da wanda suka yi faɗa da Annabi Yunusa dan Matti, da wanda suka yi faɗa da Annabi Yusufa, da wanda suka yi fada da Annabi Yaquba, da wanda suka yi fada da Annabi Ishaqa, da wanda suka yi fada da Annabi Ibrahim, da wanda suka yi fada da waɗannan annabawa da nake lissafa muku, kowane ba annabi ya samu, wato ya samu 'yan adawa. Babu annabin da ya yi garama wanda nashi ya yi ɗan sauƙi sauƙi shine Annabi Sulaimana. Shi kuma dalili abin da ya sa, saboda ga arziki, saboda aljannu su suke nitso su je su fito mishi da gwalagwalai original. Gwalagwalan ma ba sa ɗaukan wato irin wanda yake grade 1, grade 2 ko grade 3 ba, a'a, grade 1 suke ɗaukawa. Su suna da kimiyyan da suna gane gold wanda yake ainihin grade 1 ɗin, a ƙasan teku ne gold ɗin yake. Saboda haka sai su je kawai, in sun yi nitso ba ruwansu da wani abin nan, za su dinga fitowa ton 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 kawai za su riƙa fito ma Annabi Sulaimana da shi. To sai Annabi Sulaimana tun daga kuɗi, ga mulki, kun gane ko, sannan ga annabta. To kaga wannan faɗa da shi zai yi wahala. Kuma a tarihi Annabi Sulaimana babu inda ya je aka kada shi, babu inda ya je aka kada shi. Kowannan ƙasa da na gaya muku da aka, akwai wani island, aka ce masa to island nan fa duk mutum zai je iskan ko teku, iska na teku, wannan iska ba wai aljannu ba, ai yana da aljannu. To guguwan iskan teku tana kada mutane, tana kada jirgi ko ta kifa jirgi, yana wahala aje. Don haka abin nan a Sulaimana, ko za ka je ka ziyarta? Ya ce sai na je, a shirya mini convoy, za mu tafi. Shine aka tara waziransa suka hau kan wannan carpet ɗin ko kuma wannan katako ɗin da aka shirya. Aljannu ma suka hau, mutane aka hau har da abincinsu, saboda za a je a sauka, kaga ba maganan hotel, tanti tanti kawai za a yi. Kuma in an je an sauka, ga masu dafa abinci, catering, wanda suke dafa ma su Annabi Sulaimana da mutanensa abinci, da tukwanen, da kayan girkin, da kayan miyan, irin abincinsu na wancan. Wanda yake sha'awan fruit, aljannu su je su ɗibo. Wanda yake sha'awan abin nan girki, masu dafawa su dafa. Ana nan ana dafawa. Tukunyan mutanen da ake dafawa, saboda jama'a sun yawa, tukunyan ka'idan shi sai kafin a hau ma tukunyan, saboda girman shi sai an sa tsani, sai an sa tsani, saboda abinci ne wanda ai ko yanzu wannan misali, ai tukunyan da kuke yi na buki ku mata ma, Tukunyan da kuke yi na buki, wallahi za a iya saka mutum biyu a ciki. Ko babu? Yawwa, to don na faɗa wannan kar wani ya yi mamaki. To belle na Annabi Suleiman yana ɗiban mutane 600, abincin mutum 600. Haka ai tukwanen ma ba ɗaya ba ne. To haka nan za a zo a tafi, ya je ya sauka. Yana zuwa ko ya ce ma sarkin, kai, ina kiran ka ka dawo, ni ne Suleiman Rasulullah. Ka yadda ko baka yadda ba? Ya ce ban yadda ba. Shi bai san Suleimana, tarihi Suleimana yana da ƙarfin fawa ba. Saboda haka Suleimana ya ce to in baka yadda ba za mu yaƙe ka. Jakadan Suleimana ya je gaya masa, saboda suna nan sun yi tanti a waje, bai je an same shi ba. Yaya za ka miƙa wuya ko ba za ka yadda ba? Suleimana Rasulullah. Suleimana lokacin yana Baitul Muqaddisi, wannan Kudus din, daga Kudus din ya tashi ya tafi. Ai a Kudus din ne, ai Kudus din ne yana da duwatsu shi ma. Shine wata rana yana tafiya, shine ya ga tsuntsu guda biyu, mace da miji. Tsuntsun suna cici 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 hakan nan. Sai ya ce ma mutanen sahabban, kun san wannan abin da tsuntsayen suke faɗa? Ya ce, sai suka ce Allahu wa rasuluhu Sulaimana a'lam. Allah da Sulaimana su suka san abin da tsuntsayen nan suke faɗa. Ya ce to wannan budurwa ne, wannan kuma saurayi ne tsuntsun nan. Wannan tsuntsun ɗin don haka yana buƙatar cewa wai zai aure wannan budurwan, ta nemi duk inda take so a wannan yanki, zai mata gida, a jikin dutse ma zai mata gida. Sai Suleiman ya ce ai in ana neman aure maganganu iri-iri ake faɗa. Ina tsuntsu zai iya yin gida a jikin dutse in ba dai don kawai yana magana na tsari na neman aure ba? To don haka ku mata, ko da ana neman aurenku, 'yan mata ana neman aurenku, an ɗan yi wato an ɗan wuce gona da iri. Kun gane, an ɗan wuce gona da iri. In ta zo ta ce to, ya ce kake damu, matanka nawa ce? To mata na uku ne ko huɗu ne ko biyu. Ma'ana mata uku akwai ɗaya kenan ko? Mata biyu akwai ɗaya, akwai biyu kenan ko? To kai yanzu matanka guda biyu ne, ai kaza ci, ai ba komai, ai ki zo kawai, ana gamawa kar ki damu, ba wani damuwa, kullum ana gamawa kawai kin gama, kin gama zama kawai kaza kaza. A gaya mata. To in an gaya mata kuma in ta zo a ce to wance ba, hai to ina ruwanki da su? Ai ɗakinki daban, ɗakin su daban, kuma wajen zaman ki daban, wajen zaman su daban. Kuma mata wato ba ka iya gane gaskiyar mata wanda muke sara musu kullum. Ina wanda gidansu ɗaya a jere ɗakunan nan, wallahi sun fi ƙoƙari. In kana so ka ga mata 'yan aljanna wanda ba sa faɗa, ka zo ka ga wanda ga ɗakin wannan ga ɗakin wannan, kuma suna zaune lafiya, suna ma miji biyayya, to wannan matan masu siffan aljanna ne. Amma mata kina wancan gidanki daban, wannan kina gidanki daban, ai ba za ka gane soyayyan gaskiya ba. Amma gida a jere, ka san kirsan mata kuwa idan suka ga dama, wanda gida a jere a ɗaki ɗayan nan suna yin kirsa, balle irin toilet, ba su da toilet system, toilet ɗin irin wanda za a fita a je a haɗu ne. Wallahi ɗaya matan bai sha mata kai ba, kana shigowa ɗakin ta ka gaishe ta, salamu alaikum, aka gaisa, sai ta ɗan jaka da ɓata lokaci. Kana fita ba komai ba ma, wallahi ta ɗauki buta ta riƙe, sai ta fita. Wannan kuma in bata sani ba, ita kuma sai ta yi haka, sai ta kumbura baki, wai daga zuwa yanzu har ya je ya shiga ɗakin wannan, ga har mun gata ba za ta je ta yi wanka. In ta ga dama tsaban ta yi ta sa miki ke ta sa miki zafi, sai ta ɗauki ruwa ta shafa a kanta, ta ɗauki tawul ta goggoge alaman, kuma wallahi duka ba komai. Kuma ba dole ba ne a addinin Musulunci kowane rana in mutum yana koda yana zagayawa kan matarsa, ba dole ba ne sai ya yi kwanciyar aure. Kawai abin da ake so, kawai abin da ake so, wannan kwanaki da mata suka tsara, in kwana ɗaya, in kwana biyu, in kwana uku uku, inda kuka tsara, to kar ka tauye mata kwanakin, sai kwanaki ukun nan ya cika. Abin da kuke bi na bashi, daga ƙarfe nawa ne kwanakinki zai fara, daga ƙarfe nawa ne wancan kuma in ta ƙare, daga wani time ne kwanakin yake ƙarewa. Abin da shine kuke bi na bashi, ina fata an gane. Amma mata su suke zaunawa su tattauna cewa wannan za a yi kwana kaza, mu raba kwanan, yau kwana ɗaɗɗaya ake yi, yau kwana biyu. Kuma ana iya yafewa a Musulunci. Kina iya kwanakinki, kina iya yafewa, ko ki sai da kwanakin ko kuma ki yafe. Idan kina kirki da ɗaya matan, kina iya cewa wance kwanana na baki kwanana. In mijinki ya dawo kina haila, to Sanda ka dawo, kai kuma ba yawan dawa kake yi ba, ka dawo ina haila, kuma ba mamaki zaka abun nan, na baka, na yadda akwai alliance tsakaninmu da wance, ka je gidanta, ka je ka kwana. Ban yadda a kwana na ba za ka nuna mini ɗakin da za ka je ba. A'a, ni na baka wance, na yadda da ita, ka je ɗakinta. Kun ji inda ake yi ko? Idan ya ce a'a, haba ke kuma, ai ba haka ba, haba ke baby, me yasa zaki haka ne? Dan Allah nawa zan baki ki bar ni zan je ɗakin wance. Shikenan, in ya baki kyauta ba laifi, in ya faɗa miki maganganu masu daɗi shikenan babu laifi, in kuma ya ce zai zauna a ɗakin ki, wannan duka babu laifi. Ina fata an gane. Wannan shine shari'ar musulunci. Allah ya muku albarka. Kace wai me?
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Rubbama yuwaddu alladhina kafaru. Wannan ayan da aran mai ja, wannan ayan da nace ɗazun musulmi baya tabbata a wuta, shi yasa ya ja wannan aya. Yanzu shine yake so a fassara ayan. Bari in faɗa abin da yake ayan. Ya ce dewa mutane suna dama su suna cewa dewa daga cikin mutane suna kwaɗayin su waye gari su ce ina ma da su musulmai ne. To shine sai aka kawo hadisi a ƙarƙashin wannan aya. Idan ƙiyama ya tsaya, 'yan wuta sun shiga wuta, to 'yan wutan za su yi ma wanda suka zama sun yi kalmatu shahada, sai su musu gori. Ya ce to da kun ce ku kun yi kalmatu shahada, to ga mu da ku kuma duka a wuta, to ai bai amfane ku ba musuluncin din ma. To sai ana nan ana gori, Allah sai ya turo mala'ika. In ya turo mala'ika sai ce a tambaya a wutan, Allah ya sani, mala'ika duk wanda ya taba faɗan kalmatu shahada ya fita daga cikin wutan. Sai a fitar da duk wannan, ya ce wannan na taba faɗa, ana gani ana haskawa, sai goshin ka ya nuna Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah. Ana gani, ana gani wannan, ana ganin wannan, sai a ta fitowa. Ba coge a lahira, ba coge. Saboda haka sai wannan ya fito, duk wanda ya taɓa faɗan kalmatu shahada sai ta bayyana, sai a ta fito da a ta fito da mata, a ta fito da maza, ana fitowa, a fito da dandazonsu. Wannan su ne suka faɗi kalimatu shahada. Allah ya ce to na yafe musu duk su je shiga aljanna. To wannan da ba su faɗa kalimatu shahadan ba, ba su taɓa faɗa ba, ba su yarda da Muhammadun Rasulullah ba, to su ne za su yi wannan kalma. Rubbama yuwaddu allazina
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Sai su ce ina mu ma da mun taɓa faɗan wannan kalma, ai mu ma da an ‘yantar da mu, da an cire mu, da mun shiga rahaman Allah.
كأن لم يغنوا فيها.
A karatunmu sai ya ce ka allam ya ganau fiha, ga mutanen nan sun mutu duka, Allah ya hallakar da su kamar ma ba a taɓa halittarsu ba, in ji Allah.
ألا
Allah ya ce ku shaurara, in ji Allah.
بعدا لمدينة.
Allah ya ce nisanta ga barin rahama ya tabbata ga mutanen Madayana.
كما بعدت ثمود.
Kamar yadda Samudawa suka nisanta daga barin rahama ga Annabi Salihu.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Allah ya ce in ba ku san Annabi Musa da muke maganan shi a Qur'ani, mai surori 114, basmala 113, sura make guda 90, madani guda 20, ba mun ba da labarin shi ya fi yawa a cikin Alƙur'anin da muka saukar ma al'umma ka ba? Ba ku karanta labarin shi ba? Ai ga ayoyi da muka yi menene?
إلى فرعون وملئه.
Ai mun aiki Annabi Musa wato zuwa ga Fir'auna da jama'arsa.
فاتبعوا أمر فرعون.
Wato mutanen da Fir'auna ya bi son zuciyar shi, kuma mutanen shi sun bi, kuma bai yiwa dole ne, saboda idan ya kama ka shine ake kira mai turaku. Idan ya kama ka sai ya yi hangin ɗinka, sai a tuɓe ka tumbur duburanka, sai a fere azara, sai a tura azara a duburanka da ƙarfi, mutane za su danne ka su bankare ka. In suka tura azara a duburanka sai ya bula ya shigo har ciki, kamar da kuka san tsire ake yi, sai a zo a kafa ka a fili. Kafin ma a zo a kafa ka ma ka mutu. Sai a ce to kai za ka yi imani da Fir'auna ko kuma kana so a maka abin da aka yi ma wannan? Masu imani fa wallahi sai su ce wallahi mu za mu yi imani da Allah a yi mana. Yanzu inda za ta tare ƙofar nan da bulala, duk wanda ta ce la ilaha illallah za a tsuga mata bulala 50. Wallahi za ta ce wallahi ne wallahi ban taɓa faɗan la ilaha illallah.
قال له قبل أن آذن لكم.
Ko samu addini a sauƙi, ba wahala, ba ko takura, ba komai. Allah, wata ta ga an tsuga ma wata 50, kafin 50 na a gama ta mutu na gabanta. Ta ga an tsuga ma na biyu, kafin 50 nan ta suma. A tsuga ma na uku, kafin 50 nan ta mutu ita ma. A tsuga ma na biyar, wallahi kafin a zo kanta za ta ce, ni kan wallahi daman ba musulma ba ne. A ce, to me yasa kika zo wajen karatu? Ta ce, "A, ni kawai na zo, wallahi kawai na zo hira ne, yawo kawai na zo." Kun samu addini a sauƙi, babu wahala. Saboda haka waɗannan da kuke gani suka ji wahalan nan, haka aka dinga ba su wahala. Kai, bari ku ji wani abu, ku tambayi malamai, za su ba ku labari. Fir'auna a wani ƙauli, matarsa yana sa ta a cikin akwati, sai a sa ta a rana ana mata azaba. Kai, na ƙarshe ma abin da ya mata, ya ɗaura doki, suka ɗaure ƙafa, ya sa ma doki, aka ɗaura ma doki a linzamin, aka ɗaura ma doki a jikin shi, a kunkumin doki aka ɗaura ƙafanta ɗaya na dama, ɗaya dokin aka ɗaura ƙafanta na hagu a ɗaya doki, doki guda biyu. Yana zaune a kujera, ya ce, kai baba dokin umarni a tsaga ta. Haka aka tsaga ta far. Duk mugunta da kake tsammani, original mugunta, Fir'auna yana da mugunta. Shi sa Allah ya kama shi. Annabi Musa ya sha wahala da shi. Akwai faifayin shi da yawa a cikin Alƙur'ani.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Suka ce wato wannan Annabi Musa, Arama yana so ya kawo wato hiran abinda Fir'auna yake so ya yi ma mutanen da suka yi zo suka yi wannan gasa da Annabi Musa ɗin. Shine hiran yake so ya ɗauko. Amma duk inda kake so ka ɗauko labarin, ka ɗauko mu.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
To sai suka ce wato da Fir'auna da aka gaya masa cewa yanzu kuma Misran, Misra kadima ne, tsohuwan Misra ne wannan abun ya faru, an ja baya, yanzu an yi inda Misran in kun je ba inda wannan su Fir'auna palace din, inda fadan shugaban ƙasa yake, ba wajen da Fir'auna ya zauna ba ne, wani anguwa ne daban, tsohon anguwa. Kun gane? Filin da aka yi taro aka ƙure, a ce za a yi ƙure Annabi Musa, duka filin shi ma yana nan daban, ba a amfani da shi, ba wai yana nan ba yanzu. Kun gane ko? Sai dai ku karanta a tarihi. Malamai suka ce Fir'auna da Annabi Musa ya ƙure shi, ina so dalilin kawo wannan labarin, aranma ya kawo wani aya ne gashi nan guda ɗaya, shine zan yi bayani. In ba haka ba, in na fassara ba za ku san meye ba ne. To sai Fir'auna aka ce masa, Fir'auna ya mafarki, da ya mafarki gobara ya shiga gidan dukka, ya shiga gidan Bani Isra'ila, ya shiga gidan Kibdawa, shi ba Kibɗe ne, amma bai shiga gidan Bani Isra'ila ba, zuri'an Annabi Musa ba. Shi kuma Annabi Musa ai an kawo shi, ba su san baban Annabi Musa ba, ba su san jatuman Annabi Musa ba. Su sun ɗauka jatuman Annabi Musa su ne jatuman Annabi Musa, su ne baban Annabi Musa. Ba su san annabi ba ne annabin Allah. To Annabi Musa lokacin da ya dawo daga Madayana, ai a hanya aka ba shi annabta. To tun da ya dawo aka ce ma Fir'auna, ga Musa fa ya dawo. Ya ce Musa ya dawo? Aka ce eh. To tun da ya dawo, ku ce ya ce yana so ya zo ya gana da ni. Ya ce to ku bar shi ya zo. Da Annabi Musa ya zo, sai ya ce to, ya gaishe shi, ya ba shi girma, sai ya ce masa, to abin da nake so da kai, Allah ya zama da ni annabi. Ya ce haba haba Musa, a gidana ka ci ka sha ka tashi kwana, ba kai ka kashe wani ba, ba a nan muka rene ka ba, yanzu za ka zo ka ce Allah ya baka annabta? Kai Musa, karkare na mana hankali, annabawa suna zuwa haka kawai ne? Ya ce eh, akwai abin da Allah ya bani, ko in gwada maka ka gani? Ya ce eh, gwada. To shine gwadawan farko da ya gwada Annabi Musa. Gwadawan farko sai ya ɗauki sanda, akwai sanda a hannun shi. Sandan ni na ganta a museum, na ganta a inda ake aje sandan a zoo, wajen ajiyewa da tarihi. Sandan bata kai ni tsayi ba. Ai dai kun ga tsayi na ko? To sandan bata kai ni tsayi ba. Sun shafa mata wani abu haka, sun ce sandan Annabi Musa ne. Duk wanda yake ya ce a nuna mishi sandan ya je. Lokacin da na je ba suna hanawa a ɗauka da waya.
Saboda haka wannan sandan, sai Annabi Musa kawai sai ya jefar da sandan. Yana jefar da sandan, to ba ya ce masa a gidan shi ya rene shi, a gidan shi ya ci abinci, ya zo ya mishi ƙarya ya ce wai shi annabi. Ya ce to ai annaba ba sa zuwa, gwada mini in kai annabi ne, irin kaman da izgili ɗin nan. To Annabi Musa yana jefar da sandan, wallahi sai sandan sai ta, yana jefar da ita ɗin nan sai ta yi wurr kawai, sai ta zama maciji. Kuma ta zama babban maciji, bakin maciji. Da ta zama macijin, da ta yi yawo, ta yi yawo, ta yawo, ta buɗe baki, Fir'auna yana kan kujera. Wallahi shi Fir'auna da kanshi, in ji malaman tarihi, sai ya ga da kujeransa da shi ɗin tsaban miracle ne wannan, na mujiza ne. Sai ya ga zai iya shiga bakin, za ta iya haɗe shi ya zauna a kujerar. Ma'ana zai zauna da zai iya shiga bakin macijin ta haɗe shi ma a manta da shi. Ya ce kai Musa, kamata, kamata, kamata. Da ya ce wai a mishi ko? Sai Annabi Musa yana yin haka kawai, sai Annabi Musa ya kama ta, wala sai ta dawo sanda. Ya ce eh, lalle wannan. Ɗaya, ɗaya, ɗaya.
قالوا
Sai Annabi Musa ya ce masa, ya ce har yanzu dai kuma kaga ni annabi ne, amma har yanzu ma akwai wani wanda Allah ya bani. Ya ce har yanzu? Ya ce a ƙwarai, in ka yadda ma a nuna maka. Ba irin wannan macijin ba ko? Ya ce a'a, ba maciji ba ne, ita wannan daban ne, zan nuna ma, kuma gwada maka ka gani. Ya ce saboda mai mulki ne, kafin ka ga Fir'auna sai ka wuce mutane sama da 200. Ga masu hulan kwano suna nan, yanzu za su iya kashe ka. In ba Allah ya kare Annabi Musa ba, za su kashe shi. Kuma shi Annabi Musa ma da yake ya zauna a gidan Fir'auna, ya ce ina jin tsoron Fir'auna, na san kuma ina magana da Allah, amma ya ce ina jin tsoron Fir'auna, na san halin shi, na san muguntan shi. Mutumin da ya ma matar shi mugunta, waye ba zai masa ba? Saboda haka matan da ta yi ma mijinta mugunta, ba wanda ba za ta mishi mugunta ba. Kun gane ko? Saboda haka mata, ku daina ma mazajen ku mugunta. Kuma matan da take ma mijinta mugunta ba matan kirki ba ne. Muguntan ga yadda ake gane mace tana mugunta: ba ta tattala mishi dukiya. In ta gan shi da kuɗi, Allah Allah take kuɗin nan sai ya ɓaci. Idan ya aje abun ci gaba, in ya gaya mata abun ci gaba, ta dinga ƙirƙiro wani abu: wallahi ina son anko, anko, ki je ki ɗinka buhu mana. Wallahi ina so. In ta ga mai gidan da kuɗi, har ya je nuna mata. Akwai matan da shi yasa maza galibi in mai ɗaukan albashi ne ba sa gaya musu albashi nawa ne albashi. Mafi yawan maza ba sa gaya ma mata adadin albashinsu. Akwai matan da wallahi in ta gane albashinka kana ɗiban 200,000 ko 300, to budget ɗinta in sha ma Allahu sai ta ma budget ɗin 100,000 da wani abu. Zan yi kaza, wallahi kujera na ɓera ya barka. To ɓera ya barka, ki ɗinka da allura mana. In ta gani ta ce wallahi akwai wance bata da lafiya, ita ma ta ce kaza kaza, in je in ganta. Kai shiga mota ma ki je ganin gida ma, in garin ku da nisa, sai kin cinye masa kuɗi. Shi yasa malaman fuqaha ma suka ce ba kowane mace ba ne ake aurenta mai nisa in ba kana da ƙarfin arziki ba. Saboda in shopping, in an yi sayayya kawai wanda za ta tafi ganin gida, sai ya zama sai dai shekara shekara. In ba haka ba sai ta karya maka jari. Kana da jarin 800,000, in ta zo za ta tafi ganin gida, ai dole kuɗinka zai ƙare. Da mata masu mugunta, masu mugunta yadda ake ganewa shine ba sa tausayin miji. Miji yana zuwa a August, ruwa ya mishi shagen duka, tana zuwa ta ce ai ka dawo ne, sanda dawa. Ruwa ya mishi duka fa, hulansa ya mokaɗe kaman kwali a kansa. Tana zuwa ta ce ai ruwa ya maka shage, ayya sannu ba shikenan. A'a, yadda zaki yi in kina so ki nuna ke mai tausayi ne: a'a mai gida, ruwa ka yi maka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har na ce maka ka dinga tafiya da lema mai gida, mai gida mura zai kama ka yanzu, in zazzaɓi ya kama ka mai gida, ya za mu yi wajen fitar neman abincinka? Haba mai gida, ai gara a nemo mai gida, bari ɗauko maka man shanu ko kuma bari ɗauko maka mantileta a shafa maka, ga ruwan ɗumi mai gida, ka yi wanka. Sai ta shirya maza maza maza, ta ɗauko ti ta haɗa, jikinta na rawa. Amma ruwa ya maka shagen duka, ka dawo kana mai kyarkyata, ta ce ayya sannu, gashi ma ban haɗa ruwan zafi ba, ba ruwan zafi. To kana ai mugunta ne take yi. In ya zama ya kwanta, ya kwance, uwa kwance, ɗa kwance, uba kwance, me za a yi? Ga yara ce ma zaune, ƙananan yara, su ba su san babu kuɗi ba.
Yanzu yaro in aka koro shi a makaranta, shi kawai yana ganin baban da maman mugaye ne, sun ƙi su biya mishi kuɗin makaranta. Bai san kuma babu kuɗi ba ne. Yaro bai san babu ba. Ina fata an gane. Don haka ku daina yin mugunta ma mazajenku, wannan ba ɗabi'a ba ne mai kyau. Duk abin da za ku yi, ku tattali. Kuma namiji yana so shine Ummu Salma, idan manzon Allah ya bata ajiya, yadda ya bata bata tabawa, haka za ta kawo mishi. Haka ake so mata. In miji ko kin gan shi da kuɗi, ba ruwanki da kuɗinsa. Wanda ya baki shine naki, wanda bai baki ba, ba ruwanki. Wata kuma ma in ta zo cikin ƙawaye ne take gulman, ta ce haka yake zuwa da kuɗi ya kawo ya zuba, ni kam na zama inuwan giginya. A'a, inuwan limis ne. Allah ya muku albarka. Ka ce mai me?
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
To ga Fir'auna. Sai Fir'auna, Annabi Musa ya ce ai akwai wani ma. Ya ce to menene? Ya ce Allah ya hore min. Sai Annabi Musa sai ya saka hannunsa a hamata, yana sakawa haka yana fitarwa, kawai sai ya danna ma Fir'auna. Fir'auna ya ga abun yana kashe mishi ido, tunda na mu'jiza ne, sai ya zama yana kashe ido fiye da yadda ake tsammani. Ba shi yana sa mutane su kalli rana, sai ya ɗauki mutane kamar 1000 fa tsoffi, sai ya tara mata 'yan manya-manya saffa-saffa kamar 1000, sai ya tara su, sai ce ku dinga kallon ranar nan kuna ɗan raka shi. Ga waɗansu ko suna bin ka, sai a sa monitor, a sa wannan ka ɗiba mutum 10 kana kula da su. Wanda ya saukar da kanshi sai a zabga mishi bulalan fata, pam, shine dorina, a zabga mishi. Haka za a dinga yi, sai a ɗan ɗauko ruwa a baku ku kurɓa, ba za ku mutu ba, kuna raka rana. Kusan hikimansa, wai shi Allah ne, ga wuraren azaban shi. Idan ka je aka yi wayo ga kai, sai ana labari, ai gawa ne ya auro ta mata dirjajjiya. Sai ce a ƙasa ta ya kawo ta a Misira. Ce ai ranka daɗe, ai ka ga matan nan san barka, haba, ai ya samu mata. Sai ce a kira shi. Ana kira, a kira shi, a sa a ji a ɗauko shi da matan da su ɗin za a zo da matan da mijin. In mijin ya zo, ce a wace ce wannan? Ce matana ne. Ya ɗauka Fir'auna zai bashi kyauta. Matana ne hanna, ai a can abin nan Talatun Mafara na je na auro ta. Sai ce kai, tashi ka tafi. Ko ɗan ɓata rai sai a zabga mishi bulala kamar dozum. Ce ko akwai magana za ka ce a ba komai, na yafe maka. Hey, kore ka sai ka tafi. Zalunci iri iri kawai Fir'auna yayi. Bari wata rana in ina cikin abun nan zan irga muku irin abubuwan da yayi daki daki daki, ku riƙa jinsa. Gashi kuma sauran minti 3, kuma ban faɗa dalilin da ya sa ayan da Allah ya ja ba. Gashi sauran minti 3. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku kyakkyawan ƙarshe. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. 'Yan kasuwanmu Allah ya musu albarka. Manomanmu Allah ya musu albarka. Masu sana'an kiwo ko kaji ko dabbobi Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Masu sana'an waina ko kuli-kuli ko kuma tuya ko wani abu, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Teloli mata da teloli maza, Allah ya muku albarka. Teloli maza da teloli mata, Allah ya muku albarka. 'Yan kasuwa maza da 'yan kasuwa mata, Allah ya muku albarka. Ma'aikatan gwamnati maza da mata, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Wanda suke forces, sojoji maza da sojoji mata, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. 'Yan sanda maza da 'yan sanda mata, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. DSS maza da DSS mata, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Immigration maza da immigration mata, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Custom service, Allah ya muku albarka. Maza da mata, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. NDLEA drugs, Allah madaukakin sarki, mazan su da matan su wanda suke aikin forces, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya zaunar da Najeriya. Ƙasashenmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Jihohinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sarakunanmu, Allah ya musu albarka. Sarkin Musulmi, Allah ya masa albarka. Sarkin Bauchi, Allah ya masa albarka. Sarkin Katsina, Allah ya masa albarka. Sarkin Kano, Allah ya masa albarka. Sarkin Adamawa, Allah ya masa albarka. Sarkin Gombe, Allah ya masa albarka. Sarkin Gombe, Allah ya masa albarka. Sarkin Taraba, Allah ya masa albarka. Da Kadi kadi, Allah ya musu albarka.
Amin.
Da SAN SAN ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Da barristers ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Zawarawa, Allah ya muku albarka.
Amin.
'Yan mata, Allah ya muku albarka.
Amin.
Matan aure, Allah ya muku albarka.
Amin.
Wa akiru da'awana.
وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.